Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakacina ko Halin Maza, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda da na farka hauka ne kawai ban yi ba. Zargi na ya tabbata, na ringa kuka ina faɗin ba zan yafe miki ba domin na yarda da abin da zuciyata take faɗa min. Kin yi watsi da tarbiyyar da na baki, Juwairiya. Ta kama hannunta ta riƙe sosai tana hawaye, sai kuma ta rungume ta tana shafa bayanta, ganin tana kuka sosai kamar ranta zai fita. Tana jin kunyar mahaifiyarta da tausayin halin da ta shiga duk saboda ita. Mama ta ci gaba da cewa tamkar mahaukaciya haka na zama, na zare na fita hayyacina. Takaicina da yawa, gashi an hana ni ko fita ne. Sannan kuma ban san wanda ya kawo ni gurin ba. Na rinƙa roƙon sojan da yake tsare ni ya faɗa mana, amma ya rantse shi bai san komai ba. An ba shi umarnin ya tsare ni a nan ne kawai. Na ƙi ci na ƙi sha, na rame na fita hayyacina. Ganin ina shirin mutuwa, gani ne kawai sun saka mu a cikin mota sun fitar da mu ƙasar gabaki ɗaya. A lokacin da za a fitar da mu, mutum ɗaya ne ya yi mini bayani cewar kina lafiya. Amma wani dalili ya sa za mu fita har na tsawon shekara ɗaya kuma ba cutar da mu za a yi ba. Na ji matuƙar ɓacin rai, na yi fushi da ke sosai, na saka a raina ba zan ƙara neman ki ba har abada. Zan yafe ki kawai kamar yadda kika cire ni a ranki. Na yanke shawarar zan nemi kuɗi sosai a rayuwata na gina Ibrahim. Bayan mun sauka a ƙasar, tun ina ɗarɗar har na saki na fara sakin jiki da ƙasar. Kuɗi masu yawa suka bani akan na ja jari. Da fari na ƙi amfani da kuɗin, amma da na haɗu da wata Hajiya Saratu, wata mata 'yar garin Kano da take zama a can tana kuma sarar gwalagwalai, ta dawo gida Najeriya ta sayar sai ta koma. Ita ta saka ni a cikin wannan harkar, lokaci guda ne kuɗi sosai. Dan na samu sosai, sai dai ni bana zuwa Najeriya saboda bana son na dawo Najeriya sai lokacin da suka ɗiba, wato shekara ɗaya yayi, kuma ina son na dawo na maka su a kotu. Kamar yadda na ɗibar ma kaina zan yi a ƙasar, lokaci na cika na tattara komai nawa muka baro ƙasar bayan na sayi gida a Abuja. Sosai take kuka jin labarin mama. Ki yafe mini mama, ba zan ƙara ba. Ya kamata mu manta komai, mu saka a ranmu ba za mu ƙara kuka ba sai farin ciki. Amma don Allah ina son na roƙe ki abu ɗaya, ki yi mini shi don Allah mama. Ina son ki saka a saki Baba Sani, zuwa yanzu ya yi nadama ƙwarai. Ta ce da muryar kuka, ganin ta yi shiru bata ce mata komai ba sai ta ce, ina son na bar ƙasar nan. Ina da kuɗi sosai, sun tura mini kuɗin kwangilar da muka yi. Ina son na je ƙasar Amerika na yi karatu. Lauya nake son na karanta, sannan ina son na yi nesa da AM har ma da yarana. Saboda son da nake musu, in har ina Najeriya ba zan iya rayuwa babu su ba. Saboda shi ya aure ni ne don ya samu ɗa. Ni kuwa Allah ya saka mini ƙaunarsa tun ranar farko da na gan shi. In har na zauna a ƙasar nan zan je gurinsa, don zuciyata ba za ta iya haƙurin rashin su ba. Ba ki da hankali? Saki uku fa ya miki, ko kin taɓa ganin inda aka yi saki uku aka koma? Mama ta katse ta da faɗin haka. Ban taɓa gani ba. Wannan dalilin ya saka mama nake son na yi nesa da su. Ko zan dawo sai da mijina a hannu. Na dawo a ɗaura mana aure, don haka shi zai saka na manta da su a rayuwata. Mama ta yi shiru, can ta ja numfashi jin abin da ta ce wanda sam ba za ta iya yarda ta amince mata ba. Gaskiya ba na tunanin hakan zai faru, saboda me kike so ki ɓata lokacinki ki yi wani karatu bayan yanzu kina da kuɗi, haka ni kaina ina da su. Allah ya wadata ni. Ki zauna ki yi idda, ki samu miji ki aure, ki haifa mini jikoki tunda kin sai da waɗancan. Ta ce cikin ɗaure fuska tana jin mugun takaicinta. Sunkuyar da kanta ta yi ƙasa jin abin da ta ce, ta san cewa har yanzu mama tana jin zafin abin da ta yi. Ta buɗe baki za ta yi magana, mama ta dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu ta ce, ba kin ce ba za ki ƙara bijire mini ba? Za ki yi mini biyayya har ƙarshen rayuwarki? Kuma menene dalilinki na zaɓar karatun lauya bayan kin san tsaurinsa? Ko so kike ki ƙwato yaranki nan gaba? In har wannan ne kar ya dame ki. Ko da mahaifinsu bai kawo su gare ki ba, wata rana su za su neme ki. Ta ce mata tana sauraron abin da za ta ce. Ko ɗaya mama. Ina jin na karanta shi kamar wata rana zan yi ma waɗanda suke ganin ni ɗin ba kowa ba ce face talaka mara gata da galihu.
Ya yi musu amfani. Ina son na nuna musu haihuwar mutum cikin talauci ba laifi ba ne, amma ka mutu cikinsa shi ne laifi. Kamar yadda masana karin magana na Turanci suka ce. To ban amince ba, aure za ki yi, kina gama idda. Kuma me amfanin hakan bayan kin fita daga rayuwarsa har abada? In dai ba har yanzu kina son sa ba ne za ki yi auren kashe wuta ki fito. Subhanallahi mama, babu. To tun da haka kika ce ki bi umarnina. Ta ce mata cikin zafi tare da fita daga ɗakin. Rintse idanunta ta yi ta saki ajiyar zuciya mai ƙarfi. Tun daga ranar suka manta da komai, suka yi gina rayuwarsu cikin nasara da farin ciki. Suna jin daɗin rayuwarsu sosai, su yi wasa su yi raha. Girki ya koma kan Juwairiya da take gyara gidansu gwanin sha'awa. Ita da mai aikin gidan kullum sai sun yi ma Baba addu'ar Allah ya ji ƙanshi. Duk ranar Juma'a suke saukar Kur'ani da ya masa sadaka. Duk da ciwon son AM da take ji har yanzu, tana ji kamar yanzu ne ake ƙara mata wahayin son shi. Amma tana jurewa ta daure sosai ba tare da sun gane ba. Sai dai ta shiga ɗaki ta yi kuka sosai kamar za ta mutu. Tana jin kewar yaranta. Mama tana fahimtar halin da take ciki duk da ɓoye mata da take yi, amma bata taɓa nuna ta san tana kuka.
Sai take biye mata a yi ta wasa da raha kamar yadda ta nuna, amma kullum tana mata addu'ar Allah ya kawo mata wanda za ta so fiye da shi. Wani irin kyau da Juwairiya take ya fara tsorata mama, duk da ta san tana cikin damuwa, amma sai wani ƙara fashewa take. Tana yin jiki kamar za ta latsa jini ya fito. Mai aikinsu da Ibrahim suka fara ƙorafi suna cewar kamar ita kaɗai take cinye abincin gidan, ganin yadda ta canza. Dariya take yi ita kanta tana mamakin canzawarta, sai ta alaƙanta hakan ganin family ɗinta ya saka haka. Juwairiya, ciki ne da ke ko? Mama ta ce mata ba tambayar ta take yi ba. Ta gaskata hakan a cikin ranta saboda alamu sun nuna. Inna lillahi, mama, ta ce tare da ɗora hannunta a ka. Sai ta fara kuka tana jin wani irin tashin hankali.
Ke ko an yi mara kamun kai. Ashe ko da kina gidansa kin yi wa 'yan biyu hauka kenan? Da jegon ne kika rinƙa sakar masa kanki, 'yan biyu fa kika haifa.
Sai ta dukar da kanta ƙasa da kaudar da ganinta ga mama da ta kafe ta da ido. Tana mata kallon mamaki. Wallahi zubar da shi zan yi. Ina ba zan ƙara barin wani abu ya haɗa ni da shi ba. Ta faɗi tare da kuka sosai tana tausayin kanta. Saboda AM ya cutar da rayuwarta. Ba ki da hankali ko? Jikan nawa za ki zubar? Ai ba ki isa ba. Sannan ba kya tsoron Allah, kin san hukuncin macen da ta zubar da ciki? Dole za ki haife shi, amma ni za ki bar ma. Da kika haifa, da kin yi haifa sai ki yi aure. Kin ga nan sai ki bar mini ita na sami ‘ya wacce zan rinƙa ɗaukar ta. To in har zan haifa miki shi mama, don Allah ki bar ni na tafi karatun. Kin ga lokacin da zan yaye sai na yi aure na, kuma kin ga na kammala karatun. Shi kenan, tun da hakan ya faru ki fara shiri, amma ƙasar Malaysia za ki gurin Hajiya Saratu. Rungume ta ta cikin farin ciki sosai tana mata godiya, sannan da kuɗina zan biya miki ki karatu. Ba za mu taɓa amfani da kuɗin da suka tura mana ba domin yanzu ma ba matsiyata ba ne kamar yadda suka ɗauke mu. Haka kuwa aka yi, bayan wata ɗaya ta gama shirye-shirye jirgin su ya ɗaga. Babu wanda ya san AM ya rabu da Juwairiya a gidansu saboda Zainab ta hana shi ya faɗa, ko gidansu bata bar shi ya je ba. Suna ta shirye-shiryen barin ƙasar domin ta tilasta mishi kan dole su bar ƙasar kafin komai ya lafa. Ranar da aka yi kwana 2 da sakin suna zaune a falo, Zainab na tsaye tana jijjiga Hassan da yake kuka kamar ransa zai fita. A kwanaki cikin biyun nan ta yi rama saboda kukan da suke yi. Nonon da ake shan maganin da zai kawo ruwan nono amma kaɗan yake zuwa. Kuma baya isar su, ita kanta ta wahala a 'yan kwanakin nan. Su kansu yaran sun wahalar da ita don ko wankin kashin da take yi musu aiki ne, duk da ta ɗauki 'yan aiki masu kula da su. Sai dai in dare ya yi sam ba sa rintsawa daga ita har AM. Kwana suke suna aikin rarrashi.
A yadda ta so AM ya siyo musu maganin bacci in dare ya yi sai su ringa ba su, saboda suna son su haukata ta. Inda Allah ya taimake ta ba ta zuwa aiki sai lokacin da ta ga dama. Amma da ta yi mishi magana kallon mahaukaciya ya mata.
Da kuma ta fiye son kanta, ta yaya za a yi ya amince ta kashe mishi yara? Gabaki ɗaya yaran sun ƙi karɓar nononta, da sun kama sun sha sai su saki su saka kuka. Madarar da ake ba su ba sa sha. Kuka kawai suke yi, duk sun bi sun lalace sun rame. Don Hussein har ya fara zazzaɓi. AM zaune ya rabka tagumi yana kallon Zainab da take rawar dole a falo goye da Hassan don ya yi shiru, amma kamar tana ƙara zuga shi. Sai hankalinsa ya tashi ƙwarai. Ya miƙa mata hannu da ta kawo shi, da sauri ta sauke masa shi ta ɓingire a nan sai bacci. Saboda tun da yaran suka dawo hannunta ba ta rintsa ba. Duk wannan hali da suke ciki AM bai yi nadamar sakinta ba, saboda ji yake kamar umarni aka bashi kuma ya aiwatar. Da ya tuna ta a ransa sai ya ji wani irin ƙululun baƙin ciki yana taso masa, da wani irin tsikari da yake ji a jikin shi kamar ana soka masa ruwan allura. Wani irin kuka da Hussein ya saka mai ƙara kamar zai shiɗe ya saka su miƙewa da sauri suka yi kansa cikin tashin hankali. AM kamar zai yi hauka ya ɗauki yaron ganin yana ƙaƙƙafe ido. Hamdiya ce ta sallama ta shigo hankalinta a tashe saboda kwana 2 tana kiran Juwairiya amma bata ɗaga ba. Daga ƙarshe kashe wayar ta ji an yi. Ta ɗan yi turus da ta shigo sakamakon da gudunta ta shigo. Jin kukan yaran tun a falo. A tare zuciyoyinsu suka buga ganinta sai suka shiga kame-kame ba kamar Zainab ta ji wani mugun tsoro da fargaba ya kama ta. Subhanallahi, kukan me suke yi? Yaya AM, ina mahaifiyarsu? Ta faɗa tana kallon yaran take tambayar su. Shiru suka yi yayin da ta zuba musu ido tana zargin kamar akwai abin da yake faruwa. Ganin ba su amsa mata ba sun zama kurame sai ta ci gaba da jijjiga shi, a ranta tana mamakin me ya kawo yaran gurinta don bata taɓa ganin ta ɗauke da su ba. Muna ta kiran wayar maman 'yan biyu amma bata ɗaga ba ta ɗagawa, hankalinmu ya tashi ƙwarai. Saboda mun yi waya da ita ta ce kun kai 'yan biyu asibiti ba lafiya, daga nan sai muka ji wayar a kashe. Mun ɗauka ko wayar ta faɗi ne. Ta ce da AM da yake zaune cikin rashin madafa. Sunkuyar da kansa ya ƙasa ba tare da ya ce mata komai ba. Ganin haka kawai sai ta ɗauki Hussein ta nufi ɗakin Juwairiya tana ƙwala mata kira. Ke Hamdiya, dawo ki zauna, ba ta a gidan nan. Da wani irin kallo take musu mai kama da mahaukata ko kuma ƙarya yake gaya mata. AM da zuciyarsa ta bushe yake ganin ba shi ya jajibo ta cikin rayuwarsu ba. Kuma ya ce ba ya yi, don haka me zai saka ya ji tsoro, sannan ba zai bari ya ɓata mata rai ba. Ranar wanka ba a ɓoyen cibi, mun rabu, na sake ta bayan na karɓi yaran kamar yadda muka shirya aurenmu. Sai kawai ta saka kuka sosai kamar za ta cakumi rigarsa, sai kuma ta fasa. Ta matsa tana musu wani irin kallo, ta ije Hussein da baya da baya tana kallon su. Da wani irin mugun kallo take tafiya har ta fice. Bayan ta saka kuka mai ƙarfi saboda ta san AM ya shiga hannu. Ganinsa zai tabbatar maka ba a cikin hayyacinsa yake ba. Kuka Zainab ta saka tare da faɗawa jikinsa ta ce, wannan dalilin ya sa na ce maka mu bar ƙasar nan kafin su gano lamarin. Saboda na tabbata yau sai sun cinye nama na ɗanye. Juwairiya shaiɗaniya ce, gabaki ɗaya ta janye ‘yan uwanka daga gare ni. Ba sa so na, sun tsane ni. Shafa bayanta yake yi babu tsoron komai a ransa ya ce, "It's okay my love, ki kwantar da hankalinki. Babu wanda ya isa ya ko ɗaga miki ɗan yatsa. Ina gani, insha Allahu nan da kwana 2 jirginmu zai ɗaga zuwa America. Ni kaina na ƙosa mu tafi saboda na kai su Hassan a duba mini su." Bayan minti 20 da tafiya, wayarsa da ke yashe a gurin TV ta yi ƙara. A tare suka kalli junansu sannan AM ya ɗauki wayar ya sa ta a hands-free. Abdulrahman, wace tatsuniyar Hamdiya ta zo mini da ita a gidanka? Shin da gaske hakan ya faru? Dan ni na ƙaryata. Ta faɗa da kakkausar murya, Abba, dama zan zo. To me ya hana ka zuwa? Maza yanzu ku zo kai da matarka, sai ka warware mana abin da ke faruwa don kun saka ni a duhu. Ɗif ya kashe waya ya bar AM da waya a hannunsa cikin rashin sanin abin yi. Gaskiya ba za ni ba, sai dai kai ka je kai kaɗai saboda sun tsane ni, ban san me za su yi mana ba. Ta ce da shi tana share hawaye. Ba tare da ya kalle ta ba ya canza kayansa ya fice daga gidan, zuciyarsa babu ɗigon nadama a cikin zuciyarsa. A lokacin da ya shiga cikin gidan suna tsaye a falo sun yi cirko-cirko sai Hamdiya da take zaune tana ta aikin kuka. Tausayin yaran da Juwairiya ya cika mata zuciya. Me ya faru? Ina yaran? Wai kai yaushe za ka yi hankali? Ka bar mu mu huta ne. Momi ta ce da shi saboda ta san Hamdiya ba za ta yi musu ƙarya ba, kuma a yanda ya shigo Ta gane akwai abin da ke faruwa. Ƙyale shi, bar shi ya shigo. Abba ya ce da Momi da ta cakume wuyan rigarsa. Mun rabu da ita kamar yadda na tsara. Dama na gaya muku ba aurenmu na wucin gadi ne kawai. Tana haihuwa za mu rabu. Na ba wa Zainab ya. Momi ta tsinke sa da mari kaw tare da ƙoƙarin neman abu mai ƙarfi wanda za ta buga mishi. Ganin bata samu ba, sai kawai ta fusgo sifiku na tibin plasma da ke falon za ta kwaɗa masa. Da sauri Hajiya Binta ta riƙe hannunta, sai kawai ta saka kuka tana ƙoƙarin a sake ta ta shaƙure shi. Hamdiya wani kukan ta saki, ta ruga da gudu cikin ɗaki ta kulle ƙofa, saboda in tana ganin sa za ta iya cewa za ta kai masa bugu. Ka haukace ne, Abdul? Ta yaya za ka raba uwa da 'ya'yanta? Ka san halin da za su shiga? Yanzu ina ita mahaifiyar tasu? Ban sani ba. Mun rabu kusan kwana 3 kenan. Ya ce da shi ba tare da ya nuna nadama ba ko kaɗan a ransa. Wani irin kallo Abba ya yi masa, sai ya fara hawaye saboda ya lura gabaki ɗaya babu shi a cikin hayyacinsa. Yana hawaye ya kamo shi ya zaunar da shi ya ce, na yi maka umarni da ka je ka dawo da matarka. Za ka yi nadama mara amfani in ka ƙi. Allah ba zai bar ka ba, ka dawo da ita ta riƙe yaranta. Miƙewa yana jin wani ɗaci jin ya faɗi haka. Ba zan iya dawo da ita ba ba. Ba na son ta, na tsane ta, ina jin kamar na kashe kaina in har aka ambaci sunanta. Akan hakan muka yi aure, menene laifina don mun rabu? Ya tambayi Abba da yake tsaye da mamakin abin da yake faɗa masa ba tare da shakku ba. Wane hali kake son su shiga? Za su iya mutuwa fa. Kuma ita uwar ka cutar da zuciyarta, raba ɗa da uwa ba abu ne mai sauƙi ba. Hajiya Binta ta ce mishi bayan ta kama hannunsa da sigar rarrashi. Na gaya muku mun rabu. Rabuwa ta har abada, don ba na fatan na ƙara ganin ko da wanda ya santa ne. Kenan har da mu ba ka son gani? AM, saboda a yanzu babu wacce muke so kamar ta. Kai ma na san baka cikin hayyacinka, ina tausaya maka ranar da za ka yi nadama mara amfani. Raba ta da yaran da ka yi zai jefa duk wata tsana mai tsanani, ba za ta kula ka ba. Mahaifinsa ya ce masa cikin tausayinsa saboda ya san da wata a ƙasa. Kar ku damu da wannan, ni da Zainab da yaran za mu bar ƙasar. Don haka ba zan taɓa dubi gare ta ba. Shiru suka yi suna kallon ikon Allah, Momi ta saka kuka tana tausayinsa da halin da Juwairiya take ciki. Ganin ba su ƙara magana ba sai ya miƙe ya ce, jibi jirginmu zai ɗaga, don haka ba zan samu damar zuwa yin sallama ba. Ku yi mana fatan alkhairi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.